Alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne Alhamis muka samu labarin rasuwan matar ɗaya daga cikin abokanmu na Salinga TV fans, wato Abu Sha'aban da ke Kaduna, a Nasarawan a Kaduna da ke nan Najeriya, inda muka samu labarin Allah ya ɗauki ainihin ranta. To amma sai dai yau Juma'a ne aka yi ainihin janazarta. Ko da Salinga TV muka leƙa anguwar na anguwar Ma'azu New GRA, wato sabuwar anguwar Ma'azu, muka iske ainihin yan uwa da abokan arziki tuni an riga an zo ana jira a fito da ainihin gawan a yi mata ainihin sallah. Fito da gawan ba da daɗewa ba, kamar yadda Musulunci ya tanada, aka ainihin shimfiɗa da gawan, aka ainihin sallace ta kamar yadda masu kallo suke gani. To bayan an sallaci wannan gawa ne sannan aka ɗauke ta aka ainihin kai ta gidanta na gaskiya, wato makabarta kenan, inda za a sada ta da 'yan uwanta mamata. A nan aka yi janazarta kamar yadda addinin Musulunci ya ainihin tanada, tare da ainihin mijinta da waɗansu daga cikin 'ya'yanta da kuma ainihin 'yan uwa da abokan arziki. Babu shakka a wannan baiwa Allah, wato Juwairiya, ta samu kyakkyawan shaida dangane da ainihin rayuwanta a lokacin take rayuwa a duniya, tun daga ainihin kan mijinta, abokan zamanta, 'yan uwa da abokan arziki. Gaskiya ta samu shaida na ƙwarai da gaske, wanda yake ni ɗin nan ba zan manta ba, shekaru kusan 8 da suka wuce akwai lokacin da na gayyaci shi Abu Sha'aban da matansa guda uku, lokacin nan duka suna raye, muka ainihin tattauna da su. Lokacin nan ba zan manta ba, mutane da yawa sun kira waya sun yabi ita wannan wato marigaya na yanzu a matsayinta na uwar gida, saboda ta nuna wasu ɗabi'u masu kyau wanda ke ana so mata su yi koyi da ita a matsayinta na ainihin uwar gida. Mun zanta da al'umma dangane da ainihin rayuwar wannan mata da kuma abubuwan da za su ce, wanda ke a cikin jerin mutanen da muka zanta da su har da ainihin mijinta. Saboda haka bari mu bar ku ji ainihin irin shaidan da ainihin al'umma suka bata.
Haske kabarinta, Allah ya sa ta huta. Wato wannan baiwa Allah ita ce uwar gida ga Abu Sha'aban, wanda kuma Abu Sha'aban duk wani wanda ke a Najeriya, za mu ce ba ma jihar Kaduna ba, musamman yana da alaƙa da kafa na sadarwa, ya san wai Abu Sha'aban, irin gudunmawar da yake bayarwa wurin taimakawa mutane da bakin shi da kuma lokacin shi da kuma dukiyar shi ma lokacin. To Allah ya karɓi matan rayuwar matar shi, wato ita ce mahaifiyar asalin Sha'aban wanda ake cewa Abu Sha'aban. Ita wancan matar ta rasu ba ita bace asalin mahaifiyar shi, amma wannan uwar gidan ita ce asalin Ummu Sha'aban ɗin.
Wannan baiwa Allah, matan Abu Sha'aban, Allah ya gafarta mata, Allah kuma ya albarkaci abin da ta bari, Allah ya kyautata makwancinta, Allah ya ba ta ikon amsa dukkanin tambayoyin da za a yi mata.
Fatan mu a nan dai shine Allah subhanahu wataala ya karɓi bakuncin ta, Allah subhanahu wataala ya sada fuskanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum, sunana Injiniya Danjuma mai gidan bidiyo, kasuwar magani, shugaban ƙungiyar makira ta jihar Kaduna.
To, isar da ta'aziyar ka ga yan uwa da abokan arziki akan wannan rashi.
Alhamdulillah, a gaskiya daga ganin yadda jama'a suka halarci wannan wuri, ka san wannan baiwan Allah mutum mai kirki ne, saboda ko bisa abin da shi liman ya faɗa wanda ya jagoranci sallah wannan gawa, ka san cewa wannan baiwan Allah ta samu shaida. Haka muke mika saƙon ta'aziyar musamman ga yan uwa da abokan arzika a madadin ƙungiyar makirawa na jihar Kaduna domin wannan rashi. Fatan mu Ubangiji Allah ya saka burinta, yan uwa da dangi da ta bari muna fata Ubangiji Allah ya ba su dangana, ya kara musu haƙuri tare da mu gaba ɗaya.
Ta rasu abokiyar zama ta ce.
To ya zama ya gudana tsakanin ku yayin rayuwa?
Muna zama lafiya ƙalau. Jiya yanzu ma muna nan tare da ita, muna kicin da ita, muna dafa ma yara abinci. Kwata-kwata ba mu wuce minti 30 da muka tashi a falon ba, Allah ya yi ikon.
Ta yi rashin lafiya ne?
Ta yi rashin lafiya, amma dai ta ji sauƙi.
Me yasa ake kiran ku tagwayen mata, a ce Zuwaira da Maryam?
Saboda muna zaman lafiya, mijinmu ya haɗa kanmu, shi ma yana jajircewa a kanmu, ya haɗa kanmu, baya nuna mana bambanci.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Abu Sha'aban.
Ya alaƙa ki da wadda ta rasu?
'Yar uwata ce, abokiyar zamana ce.
Me kike tunawa na halayyarta bayan rasuwarta?
Ban daɗe a tare da su ba, amma na shaƙu da su saboda kyawawan halayensu. Allah Ubangiji ya mata rahama. Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ta huta.
Na Hajiya Zainabu.
To me za ki ce akan rasuwar wannan 'ya kuma sarakuwa da Allah ya kawo yau?
Eh, haka ne. Wannan yarinya dai tunda Allah ya sa muka auro ta, suna tare da mijinta lafiya lau, ga nan ma mutane suna faɗi. Ita akwai haƙuri, akwai sani ya kamata, akwai girmama jama'a, akwai karɓan baki, ba su da damuwa wallahi. Balle kuma ɓangaren mai gida, abin da miji ya ce baya so ya zauna.
Nan da wancan har Allah ya karɓi rayuwanta, ban taɓa jinta da wata ba. Abin da zan iya tunawa da ita wadda ba zan manta da shi ba shine wannan baiwa Allah iya haƙuri, tana da haƙuri. Akwai wani abin da ta yi min, ina kuma ƙara mata addu'a sanadiyar wannan abin. Haka nake ƙara kira ga mata su koyi da irin wannan abin. Wannan abin shine lokacin da na tashi ƙara aure, ɗakin ta ta raba biyu, ta bani ɗaya, ta ce in sa matar a ciki. Kuma haka aka yi, kuma ba ta yi rigima da wannan baiwan Allah ba, wadda har tsawon iya yanzu tare suke har Allah ya karɓi rayuwarta. To ba abin da zan ce sai dai in ce Zuwaira Allah ya gafarta mata. Kamar yadda aka ce aljannan mace yana ƙarƙashin ƙafan mijinta, to na ɗaga ƙafafuwa na duka gaba ɗaya, ina roƙon Allah, Allah ya yafe ma bawan Allah na ya sa aljanna shine makoma a gare ta.
To alhamdulillahi, muna fata mata 'yan uwan wannan baiwa Allah kun ji irin zamantakewa da ta yi lokacin take raye. Wannan shine ake buƙata. Allah ba wai bai san halinta ba ne, ya sani, amma akan ce malamai sun ce Allah yakan turo mala'iku su ji me ake cewa akai, kuma irin wannan kyakkyawan shaidan shi ake so. Saboda haka matsayin ki na kike da ke kallo na, ki yi ƙoƙari ki yi kyakkyawan aiki wanda al'umma za su baki ainihin kyakkyawan shaida, saboda da shi ne za ki samu tsira gobe kiyama insha Allah rabbi. Kuma kun ji daga bakin ku ya ce in tun da dai an ce aljanna mace yana ƙarƙashin kafan mijinta, to ya ɗaga mata ta shiga. To wannan ya nuna cewa ya ji daɗin zama da ainihin matarsa kenan. Ina ke wanda mijinki bai ji daɗin zama da ke, kullum yana Allah tsine, kullum ana yana Allah wadaran, kullum ana kaza, kullum ana kaza. Allah shi kyauta. Muna fata Allah ya jika wannan mata tare da sauran mamatan mu baki ɗaya. Allah ya gafarta mata, mu kuma ta mu ta zo, Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da kyau da imani. Muna fata za ta bi kallon Salinga TV, ana subscribe din channels mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode gare.